CEO ɗin tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine Arda Güler. Mbappe plus Arda Güler is equals to jarabar duniya. Ba ƙaramin kuskure bane ba haɗa Tchouameni da Camavinga a guri ɗaya. Shin ya kuka ga Vinicius ɗin yau? Kai daga sakoka kafin ka taɓa ƙwallo an baka red card, wannan wani irin mummunan record ne. Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa wayannan su ne kanin labaran namu dangane batu akan wasan da a gabatar tsakanin Real Madrid da Getafe. Muna fatan za ku ci gaba da danna mana like, comment da share idan ta kama da danna alamar follow. Sakamakon shakka babu hakan shi ke karfa mana goyi ci gaba da kawo muku labarai babu kakkautawa. Dangane da batu akan wasan da aka gabatar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe. A jiya maganin wata rana, shakka babu ajiye 'yan wasa da saka wasu dangane batu akan hankoran akwai wasa na gaba, tabbas ya kasance abu ne mai muhimmanci. Abin da Xabi Alonso ya yau, shakka babu an kusa jika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid aiki. Duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin haɗa ɗan wasa Aurelien Tchouameni da kuma ɗan wasa Camavinga a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gaba, duk da cewa Getafe ne. Amma shakka babu za mu iya cewa ba, shin ya kuka ga tsakiyar? Kawai ƙwallon fa a sama ake tayawo da ita. Kwata-kwata ba ta ƙayatarwa, ba ta ba da abin da ake so. A inda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gaban su ya fara faɗuwa dangane batu akan barin point. Sakamakon shakka babu a sati mai zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya kamata a ce ta je da ƙwarinta da point ɗinta uku da ta karɓa a hannun Getafe. Kowa yana ta tunanin shin yanzu yaya za a yi ne, tsakiyar ta ruguje, ta ɓalɓance, ta rasa yanda za ta yi. Wai shin wane ne masarrafinta? Wane ne likitanta? Wane ne zai bata magani ta warke? A inda Xabi Alonso ya waiwaya ya taso, shugaban tawaga, likitan ƙungiyar, shugaban haɗa munafunci na tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gaba. Bi ma'ana ɗan wasa Arda Güler. Shigowarsa ke da wuya aka saita komai, lissafi ya fara tafiya daidai. Shi kanshi ɗan wasa Kylian Mbappe ya fara jin daɗin tafiyar lissafin. Sakamakon wannan ƙwallon da ake ta wuwulla ta sama ta faɗo nan ta tafi can, kwata-kwata ba ta masa daɗi. Wata koko mai sauran mu, idan kuka duba tsarin tafiyar lissafin zamu iya cewa akwai wata babba alaƙa wanda zamu iya cewa fa tabbas mun gano ta fa a ƙarnin da ta gabata. Bi ma'ana alaƙar ɗan wasa Mesut Ozil da kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo haka ce fa take shirin faruwa a wannan ƙarni. Bi ma'ana ɗan wasa Arda Güler da kuma ɗan wasa Kylian Mbappe. Sakamakon tabbas na ga spark ɗin fa yana ba da citta. Shigowarsa ke da wuya. Ya shirya abin da zai shirya, ya bawa darakta ya gabatar da shirin, bi ma'ana ɗan wasa Kylian Mbappe. Tsarin tafiyar lissafin ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan kaka fa tabbas za mu iya cewa fa akwai abin tsoro. Wasa guda 11 a jere kai baka ɗaga ƙafa. Wata koko ta wani fannin fa za mu iya cewa fa sarki sarki ne. Ɗan wasa Vinicius Jr fa daga shigowarsa, washin ba wata irin ƙwallo da yake ba ta ban girma a cikin nutsuwa ba tare da hayaniya ba ko kuma wani faɗa. Amma fa tabbas za mu iya cewa fa Vinicius Jr bai yi adalci ba dangane batu akan saka wani ɗan wasa ya kafa wani mummunan record a tarihin rayuwarsa. Daga shigowarka baka taɓa bal ba, shi wancan wanda aka cire shi domin kai ka shigo ya samu yellow card, ana gudun kai ya samu red card, amma daga shigo ka kafin ka taɓa ƙwallo a baka jan kati. Shakka babu wannan abin zan iya cewa ya bani dariya matuƙa gaya. Tsarin tafiyar lissafi na ƙarshe shine ya kamata a ce Xabi Alonso ya fara tausaya Endrick. Fakat. Domin samun live score update da kuma wasu abubuwa da suka shafi ƙwallon ƙafa, ga link nan na ajiye a bio ɗina, ina fatan zaka shiga domin ɗauko kayanka, sakamakon mu ma da shi muke amfani.